Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga jerin kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake naɗa Farfesa Mahmud Yakubu a matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC. Sannan za ku ji cewa wata mata ta rasa ranta wajen wasosan abinci a jihar Kaduna. Har wa yau za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce gwamnan jihar Legas ne ya gayyaci jami'anta zuwa Lekki. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ƙasar Saudi Arabia za ta biya diyya ga iyalan ma'aikatan lafiyar da cutar corona ta kashe a ƙasar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, shugaban ƙungiyar Barcelona Josep Maria Bartomeu ya sauka daga mukaminsa. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu daki-daki. Sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sake naɗa Farfesa Mahmud Yakubu a matsayin shugaban hukumar zaɓen ƙasar bayan kammala wa'adinsa na farko. A wasiƙar da ya aika wa shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmed Lawal, Shugaba Buhari ya ce naɗin ya dace da sashe na 154 sakin layi guda na kundin tsarin mulkin ƙasar na shekara ta 1999. Sanarwar da mai bashi shawara akan harkokin watsa labarai Femi Adesina ya raba wa manema labarai ta ce shugaba Buhari ya fara naɗa Farfesa Mahmud ne a watan Nuwambar shekara ta 2015 domin maye gurbin Farfesa Attahiru Jega. Wata mata ta rasa ranta a daren Litinin yayin damben kwasar kayan tallafin COVID-19 a ma'ajiyar ƙaramar hukumar Ƙaura da ke Kagoro, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Jaridar ta bayyana yadda mamaciyar mai suna Esther Mba mai shekaru aƙalla 45 ta rasa ranta sakamakon damben ɗiban kayan tallafin. Kamar yadda bayanai suka zo, ɓata garin sun fara kwasar kayan abincin ne da misalin ƙarfe 7 na daren Litinin, duk da harbe-harben jami'an tsaro da na 'yan sa kai, amma abin ya ci tura. Sakataren ƙaramar hukumar, wato Sunday Tibishi, ya shaida cewa babu wanda jami'an tsaro suka damƙe kawo yanzu. DPO na ofishin 'yan sanda da ke Kubwa, Abdullahi Bello, a ranar Talata ya ce wasu ɓata gari da suka je yashe sansanin 'yan yi wa ƙasa hidima ta NYSC da ke Kubwa sun so caccaka masa wuƙa yana a bakin aikinsa. Mr. Bello, wanda ya bayyana hakan a wata tattaunawa wacce ya yi da kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN, ya ce sai da shi da mutanensa suka koma gefe don gudun farmaki daga ɓata garin. Ya ce duk wani ƙoƙari na tattaunawa da matasan da zummar yin sulhu da kuma nusar da su cewa babu kayan tallafi a sansanin ya zama a bayan kunnensu. DPO ya ce an ware jami'ai 20 ne don kula da sansanin, amma daga baya aka ƙaro wasu jami'an don tabbatar da doka da oda a wajen. Hawaye sun kubcewa Goddy Jedy Agba, ƙaramin ministar wutar lantarki a Najeriya, a ranar Talata 27 ga watan Oktoba, yayin da yake zagayen duba asarorin da matasa suka tafka wa Kalaba, babban birnin jihar Cross River. Kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito, Agba ya fashe da kuka bayan ganin irin aika-aikar da ɓata gari suka yi a asibitin masu taɓin hankali, inda suka lalata abubuwa masu tsada. Gwamna Ayade ya bayyana irin ɗumbin dukiyar da jihar Cross River ke buƙata don gyara duk abubuwan da aka ɓata. Ministan ya duba ofisoshin gidan talabijin na ƙasa wato NTA.
Ofishin hukumar WAEC da sauran wurare, a inda ya baiwa matasa haƙuri a madadin gwamnatin tarayya, inda ya ce ya fahimci irin raɗaɗin da suke ji kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai duba buƙatunsu. A cewarsa, ya yi matuƙar mamakin irin asarar da suka tafka, yana mai cewa daga dukiyoyin har matasan duk nasu ne, kuma wajibi ne su taru da kansu domin su gyara. Jaridar Punch ta rawaito cewa shari'ar da ake nema a yi da jagoran jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kamfanin Alpha Beta Consulting ta gamu da cikas. Lauyan da ya tsaya a madadin Dapo Apara a kotu, Tade Ipadeola, ya ce takardun karar da aka shigar sun ƙone a sanadiyar zanga-zangar EndSARS. An ƙona wurare da dama a lokacin da ake gudanar da zanga-zangar ta EndSARS, wanda suka hada har da babban kotun Legas da ke Igbosere, inda aka shigar da karar Bola Tinubu. Lauyan da ya dumfari alkali ya ce komai ya ƙone a kotun har da duk takardunsu. Yana mai cewa watakila dole su shigar da sabuwar kara a babban kotun Ikeja, amma yanzu ba a ba su umarnin yin hakan ba tukunna. Tsohon shugaban kamfanin Alpha Beta Dapo Apara yana karar babban ɗan siyasan ƙasar, yana zargin shi da karɓar kaso 10% na harajin da aka karɓa. Ipadeola ya nemi kotu ta ba Bola Tinubu da Akin Doherty umarnin su bayyana a gaban alkali. A wannan zanga-zangar dai, Tinubu ya yi asara sosai, a inda wasu miyagu suka aukawa kamfanoninsa na jaridar The Nation da ma gidan talabijin na TVC kuma suka yi barna. Tsohon gwamnan jihar Legas ya ce bai da burin ganin an zubar da jinin masu zanga-zangar a jihar. Rundunar sojin Najeriya ta musanta harbin masu zanga-zanga a Lekki Tollgate da ke Legas a ranar Talata 20 ga watan Oktoban shekara ta 2020, a inda rundunar ta ce gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ne ya kira su domin zuwa wurin masu zanga-zangar ta EndSARS. A wata sanarwa da mai magana da yawun runduna ta 81 ta sojojin da ke Legas, Manjo Osoba Olaniyi ya fitar, ya bayyana cewa rundunar sojojin Najeriya ta 81 ta ga wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da yake nuna cewa sojoji sun kashe farar hula da ke zanga-zanga a Lekki. Rundunar ta ce wannan zargin ba gaskiya ba ne, kuma hakan na so ya jawo rashin zaman lafiya ne kawai a cikin ƙasa. Sannan ta ce gwamnan jihar Legas ne ya yanke shawarar kiran sojoji domin kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa a ranar Talata bayan saka dokar hana fita ta sa'o'i 24. Tashar BBC Hausa ta rawaito cewa wannan sanarwar ta sojojin na zuwa ne kwanaki 7 bayan lamarin da ya faru a Lekki da ke Legas, inda bayan nan ne aka fara samun rikice-rikice da suka hada da fasa rumbunan abinci a wasu jihohin Najeriya. Sai kuma labarin ƙetare, gwamnatin ƙasar Saudiya ta sanar da cewa za ta samar da tsarin biyan diyya ga iyalan ma'aikatan lafiyar da suka rasa rayukansu sakamakon annobar cutar corona. Majalisar Ministocin ƙasar ta ce za a bayar da dala 130,000 ga iyalan mutanen, ko da kuwa ba 'yan ainihin ƙasar ba ne, matuƙar dai sun mutu sakamakon aikin taimakon da suka bayar a asibiti ga waɗanda suka kamu da cutar ta corona. Za a fara bayar da diyyar ne daga farkon watan Maris mai zuwa bayan an kammala tattara dukkan bayanan mamatan. An samu waɗanda suka mutu sakamakon cutar corona a ƙasar fiye da su 5,000, yayin da adadin waɗanda suka kamu da cutar ya zarta 340,000. Annobar corona dai ta sa ƙasashen duniya ba su samu damar zuwa aikin hajjin bana ba, abinda ya sa 'yan ƙasar 10,000 ne kaɗai suka sauke farali a shekarar 2020. A cikin watan Oktoban da muke ciki ne dai mahukuntan ƙasar suka sanar da sake buɗe masallacin Alharam na Ka'aba, Wuri mafi tsarki da daraja ga musulmai bayan an rufe shi na tsawon wata 7. Kafofin watsa labarai na ƙasar Saudi Arabia kamar tashar talabijin ta Saudi Television da shafin Twitter na Haramain Sharifain sun rawaito cewa an ƙyale 'yan ƙasar har da mazauna birnin Makka shiga harabar masallacin Ka'aba domin yin salloli biyar na farali da ma sauran ibadu. Sai kuma labarin wasanni. Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafar Barcelona Josep Maria Bartomeu ya sauka daga muƙaminsa sakamakon matsin lamba daga ciki da wajen ƙungiyar dangane da takaddamarsa da Lionel Messi. Bartomeu, wanda ya hau kujerar a shekara ta 2014, na fama da yunƙurin tsige shi daga magoya bayan ƙungiyar tun bayan lokacin da Messi ya gabatar da takardarsa ta neman barin ƙungiyar. Murabus ɗin Bartomeu na zuwa ne kwanaki 3 bayan ƙungiyar Real Madrid ta lallasa wa Barcelona duka da ci 3-1 a filin wasa na Camp Nou a gasar La Liga. Messi ya zargi tsohon shugaban da yaudararsa lokacin da ƙungiyar ta hana shi barin ƙungiyar a ƙarshen kakar da ta gabata. To duka-duka labaran da muka tattara muku kenan a wannan lokaci. A madadin Nasiba Adam Idris da ta rubuta labaran. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.